Muƙabala nan mun ka neme ta. Ku masu neman muƙabala, inda gaske kuka yi, kuma ku neme ta can. Wallahi in sarkin musulmi ya gayyace mu zaman muƙabala, shirye muke mu dai. Kuma ba matsala guda ta ba, wagga matsala karawa haɗe an kai gare ta. Matsalar ta daɗe ta magana azumi in an haga wata sarki ya ce bai yadda ba. Da magana istiwa'i da 'yan tasha sun ka zaka suna cewa sai sun kakkashe 'yan Allah na sama. Ai matsalolin da ɗaɗɗu ne, wagga ƙarawa ɗaya na an kai. To duk a game su. Da matsalar cewa ba a azumi sai sarki ya yarda. Da matsalar cewa Allah na sama. Da matsalar wagga wadda ta hito shekaran jiya, wanda yake yanzu da sun kamar shi da jidali shekara nawa muna waɗanga hadisan. Wani wani su yana cewa ai Dr. Mansur ya taɓa hitowa da wannan matsala mun kai mai ca, wallahi ca ɗin kowa ba ta samu bar magana annabi. Mu ba irin Mansur ba ne wallahi. Wallahi ka kai mana hari wallahi ana ɗaukaka. Kuma barazanar ka wallahi ba ta ci mu. In barazana ta ci Mansur sai ta ci mu. Wallahi bi waɗanda barazana ka ci. Bi da su mu ba suna ba. Kai ɗan kware ka mai farauta kujera haji, mai laƙe-laƙe da biɗar kujera haji da ta umra, shi ka yi magana da mu. Wa mun ka taɓa roƙo kujera haji ko ta umra? Wa mun ka taɓa goyawa bayan da mun kai wa gwamnati ta yi nasara saboda an yi faɗa da mu akan addini? Muka goya ma wannan gwamnati baya an kai nasara don mu tsira da addinin mu, ba don a ba mu komi ba. Ban mu taɓa roƙon gwamnati wata buƙata ba ko ta biyar, kuma su sun sani. Ba don kowace buƙata mun ka goyi bayan su ba, don addini. Kuma a ce a zo a ci mutuncin mu ga addinin ga, har a ce ana farautar rayuwar mu. Wani wallahi abin da ya ban mamaki, wai wani mutum ya hito ya wasa adda ya haɗi sunan wasu mutane, sai na kashe wane da wane. Wai waɗanga wai jami'an tsaro sai an ce su kamo wanda ya yi haka, sai an ce su kamo shi. Amma akwai wanda ya ɗaure mai gindi wanda ba ya taɓawa, kuma wallahi wannan mu abin da muka kallo shi kamar mai dusa ruwa. Jami'an tsaro su sani cewa jama'a suka wa aiki, ba wani mutum guda ba. Jama'a suka wa aiki, kare rayukan mutane ba shi aikin 'yan sanda ba da DSS da sauran jami'an tsaro. Me aikin su? Kare rayukan mutane, kare dukiyoyin mutane, kare lafiyar mutane, ba shi aikin su ba. To sai su wa mutum guda aiki, mutum guda sai wanda ka zo a ce an samu wani tsambargi ya tsaye yana cewa sai ya kashe wani, sai ya kashe wani. Jami'an tsaro suna ji ne, DSS suna ji ne, 'yan sanda suna ji ne, duk jami'an tsaro suna ji ne. Kwana nawa hayyo ba a kamo shi ba. Kuma sannan a zo ana wasu kulle-kulle, a jayo wanga, a jayo wanga, a jayo wanga. Wallahi duk kulle-kullen da kuka yi, mun san duk kulle-kullen da kuka yi, wallahi akwai walauje cikin naɗi. Kuma insha Allah ba abin da za ku yi. In dai sunna ta, wallahi sunna ta riga ta ci Sakkwato. Sunna ta ci Sakkwato ko bata ci ba? Ta ci Sakkwato? Sunna ta ci Sakkwato, wallahi bid'a ta dai ta gudu. Aqida ta ci Sakkwato da tauhidi, shirka sai dai ta yi gudu. Wallahi babu abin da ka magana Sakkwato in ba sunna annabi ba. Ita ɗaya ka kira ajiya. Yanzu haɗuwar da an kai wajen karatun Malam Murtala na ainihin Ahmadu Bello, kwana nawa mun kai muna sanarwa a haɗu. Radda za a haɗu wannan ne, radda za a yi karatun ne, ran nan ne da sahi ni kira, ni ce kowa ya tayi. An yi taro ko ba a yi ba? Wa isa ya tara mutane haka nan? Wallahi ko gwamna bai ya tara mutane haka nan. Wallahi bai tara mutane haka nan wanda sun ka taru nan. Saboda haka abin da aka so ku gane, Sakkwato ta sunna ta. Ai ba girman mu yasa mutane suka tayi ba, ba kuɗi muka ba mutane ba, ba wani abu a gare mu na tsoro ba. Sunna annabi ta adda girma, ita ce an ka karɓa ma. Ko gobe muka yi kira akan sunna annabi za a karɓa ma wannan kiran.
To amma wallahi gwamnati ta sani, ba mu tsangwama kowa, ba mu taɓa kowa, ba mu cin mutuncin kowa, amma wallahi akan addinin mu, wallahi muna shirye a kashe ku. Kuna shirye a kashe ku akan addini ko ba ku shirye? Kun shirya ma kashi akan addini ko ba ku shirya ba? Dukiyoyinku da rayukanku, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kun ba da wannan ga Allah ko ba ku ba da ba? Kuna shirye a kashe, a raya, a dode, a ƙone aini kan sunna ko ba ku shirye? Kuna shirye akan wannan? Don haka wallahi addinin ga da kuka gani, mu ba akan rayuwarmu yake wallahi. Duk abin da kuka gani muna yi, in wanda ya shahi siyasa na, mu wallahi don addinin gana muka yi. In ba don addini ba, mai auro mu da siyasa? To duk abin da aka yi na ba da goyon baya, wallahi an san mun ba da goyon baya ga wannan siyasa. An sani, kowa ya sani. Yau wani ya taho da ranar tsaka ya ce wai mutuncinmu ya kaso. Yau ko da munahuci, bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba? Bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba, yadda muka ba ta goyon baya? Bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba, ta kare mana mutuncin addinin mu? Kuma ba mu taɓa kowa ba, ba mu ci mutuncin kowa ba, ba mu kai ma kowa hari ba, har ana magana a kawo mana hari, kuma gwamnati tana ji ba ta yi komai ba. Yau idan Inyamuri ya zaka da coci ɗinai, an ka ce za a kai mai hari, in yayi magana za a bi mai kadin abin nan ko ba za a bi mishi ba? Za a bi mai haƙƙin shi ko ba za a bi mishi ba? Yau da wani ya zaka ya zare adda ya ce cocin wuri kaza sai ya kashe ta, sai ya kashe limamin coci ɗin nan, don Allah yana kwana? Wani ya hito ya ce Matthew Kukah wallahi yau sai mun kashe shi, yana kwana waje? Yau wai Matthew Kukah kenan ya hi Lukuwa, ya hi Lukuwa a wurin su, ya hi Lukuwa kenan. Tunda yanzu in wani ya hito ya ce sai ya kashe Matthew Kukah, wallahi kama shi za a yi. Amma ga wanda ya ce sai ya kashe Lukuwa, lafiya lau, yana nan yana tafiya dai, yana abin da ya ga dama. An yi lokacin da muna ganin gwamnati ba ta muta ba, wani ya hau ya ce Allah ya gwada mai sai ya yi rawa bisa ga cikin Lukuwa. Sun yi sai sun kashe masallacin Lukuwa, sai sun kashe gidan Lukuwa. Allah ya sa mun kai tsaye, Allah ya sa gwamnatinsu ta kare. Muna ganin wagga wai ta muta, amma sai za aikin banza. Ya ce abu kaɗan suka jira, wai suna jiran in sun ci zaɓe, in sun yi nasara, a zo a kakkashe mu, a yi rawa bisa ga cikin Lukuwa, a kashe masallacin Lukuwa. Har yanzu yana nan ba a yi mai komi ba. Duk da gwamnatin tasu ta canza, amma har yau ba a yi mai komi ba. Shari'a tana nan an riƙe. Wai ma'aikatar shari'a yanzu, wai gidan sarki aka ainihin juyar da akalarta, sai wanda aka so, komi haƙƙinka ba a bari a baka haƙƙinka. Ma'aikatar shari'a ta koma ƙarƙashin wani. Ma'aikatar shari'a wani ta kawa aiki. Shari'a muna nan an riƙe. Ma'aikatar shari'a. An kai wai ma'aikatar shari'a, sarki ya kira su ya ce ga wanda suka so a yi. Wanga fa mutum gidan yari fa yake, zargugguka a gare na kashin kai. Wai a wanga lokaci aka ga akwai amfani ne, sai an ka zo an ka hitar da shi, an ka hitar da shi zakka, an ka yi mai afuwa. Ba mu san wanda adda ainihin ruwa da tsaki ga a sake shi ba. Ba mu san kowa adda ruwa da tsaki ba, wanda adda buƙatar saki ne ba. Ba mu san wane na ba mu. Allah ya san kowane na. Kuma wallahi ba mu ce sai an mai da shi gidan yari ba, amma kan mu yanzu wallahi babu wani jami'in tsaro da zai koma gayyatar mu.
Cin zarafinmu, in dai ana neman rayuwarmu, kuma a rubuta takarda ga abin da ake ciki, kuma jami'an tsaron ga suna ji, ba a yi komi ba, wallahi babu wani jami'in tsaron da zai koma gayyata mu zo. Ba mu zuwa. To me ya kima gare mu da za mu zo? Tunda ko ɓarawo ya fi mu daraja. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, muna wannan don ku ji. Kuma abin da ya sa muka yin haka, kowa dai ya sani yau, kowa ya sani inda aka hito. Wannan gwamnati ita ce muka ba goyon baya. Siyasar gan mun yi ta daga jeren wando muka yi ta. Duk inda aka shiga mun shiga, a yi nasara. Yau an yi nasara a ce wai ba a kare muna rayuwarmu, ba a kare muna mutuncinmu. To in ba a kare muna rayuwarmu, mu za mu kare abinmu da ikon Allah, Allah zai kare. Kuma wallahi in muka ce za mu yi wa'azi, duk wanda ya zo wurin nan da tashin hankali, wallahi sai a ɗauki gawar shi. Ba mu ce a taɓa kowa ba, amma ko taɓa mu wallahi ba mu ƙyale shi. Ba mu taɓa ka, in ka taɓa mu ba mu ƙyale ka. Wannan ita ce ƙa'ida. Da dokan musulunci da dokokin zamani, kowace doka ta yarda ka kare kanka ya an ka isko ka. Haka ne ko ba haka ba? An ba mu dama mu kare kanmu ko? Musulunci ya ba mu dama. Faman itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Allah ya ce kai muku ta'addanci, ko mai irin ta'addanci da ya muku. Ba Allah ya ce haka ba? Allah ya ba mu dama. Sannan dokokin zamani babu wanda ta ce ka bari a isko ka a wulakantar da kai. In an isko ka, ka kare kanka. To muna shaida ma hukumomin tsaro. Yarenmu mun yi musu, kuma duk jawabin da muka yi a kai ne za su tsaya. Kai ka san taron da aka yi shekaran jiya, in ba da suke ɗaukar umarninmu ba, wallahi ba a yin taron nan a wace lafiya. Suna bin umarninmu ga abin da muka ce su yi. Saboda haka mu yaranmu babu mai manufar tashin hankali. Kuma a tarihin da'awanmu ba a taɓa samun tashin hankali aka ce mu mun kai shi ba. Jami'an tsaro suna da wannan rikon namu. Ba a taɓa samun wani tashin hankali daga wajenmu ba. Amma kan in an ka neme mu da shi, to yi za a yi. Yanzu wasu na can suna cewa wai za su taho muƙabala masallacin Lukuwa wai ranar Lahadi. To wai yi matsaya da su ga wannan muƙabalar. Wacce musu ya yarda da wannan muƙabalar? Mu ba su addaidai su gayyace mu muƙabala ba, sun yi kaɗan gayyata mu muƙabala. Kai mu uban tahiyar shi ka gayyata mu. Sarkin musulmi ka gayyata mu. Ya haɗa mu malaman shi. Mu haɗu nan fadan mai alfarma, shi ma waɗanda suka rubuta takardar, abin da suka je sun ba da shawara wuri uku, kuma babu masallacin mu ciki. Sun ba da shawarar majalisar mai alfarma sarkin musulmi, ko kuma ofis ɗin hukumar addinin musulunci, ko kuma ofis ɗin Hizba. Shi mai rubutun takardar shawarar da bai kenan. To amma wai sai gashi ana yaɗawa wai za a yi muƙabala masallacin Lukuwa, kuma za su zo. To in sun zo, muna shaida muku ba muƙabala za ta kawo su ba, abin da zai kawo su shirye muke da su. Kuma wallahi ga su hasa. Amma in muƙabala aka so, to sarkin musulmi ya haɗa wannan muƙabalar. Malaman shi da suka zuwa suna taro wuri ne, ana shawarori, to ya haɗa mu da su a yi muƙabala ta ƙare, a yi ta ta ƙare. Mu wallahi abin da buƙatar mu kenan. Mu da ka bi ɗan muƙabala ruwa jallo. Ruwa jallo muka neman muƙabala. Eh, akwai ta kuɗi, muna son muƙabala da kuɗin mu. Amma wanda ya kamata a ce mu yi muƙabala da shi, da shi muke yi. Amma ba yara ɗalibai jikokinmu ba, wai ba kunya ba tsoron Allah, wai Lukuwa za su yi muƙabala da shi dan ɗaya kure na wai mutane. Lukuwa ya girme ma ubanka, sai dai kakanka. Kuma Fagen ilimi, ware ilimin kakanka na. Saboda haka ku dai biɗi waɗanda za ku yi muƙabala da su, in ko da gaske kuka yi, in muƙabala da gaske aka yi, to a mai da abin wurin sarkin musulmi ya gayyace mu. A faɗa ma gwamna ya ba da jami'an tsaro, a sa rana, in nan fadan mai girma mai alfarma za a yi, in filin sukuwa za a yi, in haƙon idi za a yi, duk inda za a yi wallahi shirye muke. Amma a bi matakin da ya dace. Yanzu za a karanta muku, ina takardar nan, ku bari a karanta ku ji yadda takardar take, wadda aka yawo da ita a social media. Yunus, zo ka karanta takardar, Malam Mustapha. Karanta takardar. Wani abin magana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Takardar tana da heading amma ba ta da address. Saboda haka da za a neme su ba a san inda za a neme su ba. Don babu address. Babu ofishin za a same su.
Akwai lambobin waya guda biyar waɗanda aka waya bayan ya tayi ni ce a kira shi ba a gane shi ba, wanda ya kawo takardar. Ni kira duk waɗanga lambobi ba a samu ko guda ba. Lambobin ma na iska na aka ga.
To ga takardar yadda take insha Allah.
Na'am.
Ba a ji. Okay, ta ciki.
To.
Ga takardar yadda take insha Allah. Sunan ƙungiyar Gamayyar Matasa Ɗaliban Ilimi shine sunan ƙungiyar. Kwanan wata 19 ga watan August 2026 aka sa. Zuwa ga Sheikh Musa Ayuba Lukuwa. Assalamu alaikum. Takardar amsa gayyatar muƙabala.
Kun fahimta? Amsa gayyatar muƙabala ba gayyatar ma muƙabala ba.
Amsa gayyata ce.
Kenan ni gayyata ko?
Eh.
To ku ji waɗanda ni gayyata, karanta.
To da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa tsarkaka da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, a madadin matasan ɗaliban ilimi na jihar Sokoto, muna miƙa wannan takarda domin sanar da hukumomi da abin da ya shafa cewa mun karɓi gayyatar da Sheikh Musa Ayuba Lukuwa ya yi a wannan jihar Sokoto, ya yi wa malaman jihar Sokoto domin gudanar da zaman tattaunawa da muƙabala kan wani batu na ilimi da ya shafi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji gayyata ko wa an gayyata? Malamai. Malaman jihar Sokoto. To su malaman jihar Sokoto su yi ittifaki da cewa da yawunsu waɗanda suka zo. Na'am.
Mun karɓi wannan gayyata cikin girmamawa da kyakkyawar niyya, tare da fatan cewa wannan zaman zai kasance wata dama ta musayar ilimi, bayyana hujjoji da ƙara fahimtar juna tsakanin ɓangarorin da abin ya shafa.
Na'am.
Muna jaddada cewa manufarmu ita ce haifar da ba manufarmu ba ita ce haifar da rikici, gaba ko ƙiyayya ba da rarrabuwar kawuna a tsakanin al'ummar jihar Sokoto. A maimakon haka, muna son ganin an gudanar da wannan zama cikin natsuwa, hikima, adalci, mutunta juna da bin ƙa'idojin tattauna ilimi. Saboda haka muna maraba da wannan muƙabala matuƙar za a gudanar da ita cikin tsari da mutunci, kuma kowane ɓangare ya samu damar gabatar da hujjojinsa cikin 'yanci ba tare da cin mutunci, zagi, tsoratarwa ko wani abu zai iya haifar da tashin hankali ba. Haka kuma muna ganin ya dace a gudanar da wannan zama a ƙarƙashin kulawa da sa ido ta hukumomin da suka dace, domin tabbatar da tsaro da zaman lahiya da bin dokokin ƙasa. Wannan zai taimaka wajen tabbatar da cewa tattaunawa ta kasance ta ilimi ce ba ta rikici ba. A bisa wannan fahimta muna ba da shawarar cewa a gudanar da wannan zama a ɗaya daga cikin waɗannan wurare. Fada mai martaba sarkin musulmi na ɗaya kenan. Na biyu, ma'aikatar harkokin addini ta jihar Sokoto. Na uku, ofishin Hisba na jihar Sokoto. Muna kuma ganin ya dace a sanar da mu cikin lokaci ranar da za a gudanar da zaman, lokaci da za a fara muƙabala, shugabannin da za su jagoranci zaman da kuma ƙa'idojin kowane ɓangare, ɓangaren Ƙa'idodin da kowane ɓangare zai bi domin kaucewa duk wani irin rashin fahimta. Muna fatan za a baiwa kowane ɓangare damar gabatar da abin da yake ganin hujja ce Alƙur'ani mai girma, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran ingantattun madogara na ilimi cikin mutunci da adalci. Muna kuma kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, musamman malamai, ɗaliban ilimi da matasa, da su guji duk wani abu da zai iya haifar da tashin hankali da rabuwar kai. Bambancin fahimta a wasu matsalolin ilimi bai kamata ya zama sanadin ƙiyayya ko rikici tsakanin musulmi ba. A tsammanin mu, a matsayin mu na matasan ilimi na jihar Sokoto, muna tabbatar cewa za mu yi iya ƙoƙarin mu wajen ganin wannan zama ya gudana cikin nasara, ladabi, mutunta malamai da kiyaye martaba addini da al'ummar jihar Sokoto. Muna fata hukumomin jihar Sokoto za su duba wannan wasiƙa da muhimmanci da ya dace domin a samar da yanayi mai kyau da zai ba da damar gudanar da wannan tattaunawa cikin lumana da tsari. A ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu zuwa ga gaskiya, ya ba mu ikon karɓar gaskiya a duk inda take, ya kare mana martaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya tabbatar da zama lafiya a jihar Sokoto. Ya Allah, Allah ya sa wannan zama ya zama sanadin ƙara fahimtar juna, zaman lafiya da haɗin kai, ba saɓani da rikici ba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To kun ji.
Wanda ya ce shugaba ya sa hannu shine Aminu, ya ce shugaba. Aminu kawai.
Aminu.
Aminu kawai.
To ai kowa na iya zama Aminu ko? To yanzu
Aminu kawai.
Aminu kawai, ba Aminu kowa ba, Aminu kawai. To yanzu da wagga in an ka gayyato mahaukata sun ka zuka suka yaya, wa za a biɗa? Takardar ba ta da adres. Sannan wanda ya sa mata hannu Aminu ɗai. Babu cikakken suna, babu lamba waya. Lambobin waya da suka sa guda biyar duk na kira su. Babu wadda ta shiga, guda ɗaya ta shiga ba a ɗauka ba. Guda biyar. To yanzu wani mallami na wanda sun kace za a yi muƙabala da shi, mallami kana muƙabala baka san mallamin da za ka yi da shi ba. Kuma cikin wuraren da ma sun ka ba da shawara akwai masallacin Luko ciki. To ni an na tahiya a yaɗa cewa za a yi muƙabala masallacin Lukuwa, in dai ba rikici ɗaya ka aka zo a kawo ba. Ai ƙabarin muƙabala ga ɓangarori guda biyu, sai a zo kowane mai ba da wakilin shi. Yanzu majalisar sarkin musulmi ta haɗa muƙabalar, mu mu ba da wakilanmu, a zo a haɗa a zauna kwamiti a yi kwamiti da na ɓangaren mu da ɓangaren sarkin musulmi. A zo a tattauna ya za a tsara muƙabalar. Nan ne za a sa mallaman da za a yi muƙabalar da su. Nan ne za a sa wurin da za a yi muƙabalar. Nan ne za a sa shugaban zama, alƙalin zama wanda zai jagoranci muƙabalar. Waɗanda babu ko guda. To wanda kaga hauka ɗaya a ciki. Abu ne ba tsari. Don haka in dai ana biɗa tsari, to a kai matsalar gidan sarkin musulmi, sarkin musulmi ya gayyace mu, in ya so a faɗa mana dawa dawa za a yi muƙabala, sai mu ba da wakilanmu a zauna a tsara muƙabala yadda za a yi ta, a tsara wurin da za a yi ta, a sa lokacin da za a yi ta wanda za a ba kowa cikakken lokaci ya gabatar da abin da zai gabatar.
Wai asalin ma wanda ya rubuta ɗan Shi'a ne, 'yan iskar gari ne haka.
To an ce ma asalin wanda ya rubuta takardar ma ɗan Shi'a ne. Dama su rikici ɗaya suka bi a yi. Saboda haka in kun ga wannan takardar tana yawo a social media, ƙarya ce, maganar banza ce. Mu abin da muka biɗa ne muƙabala, wallahi muna son muƙabala, ruwa jallo muka biɗata. In akwai ta kuɗi, wallahi muna sa kuɗi mu saye. Kuma alamu sun shaida muku haka. Na ce muku mun zo gidan sarkin musulmi, mun kai takarda rubuce, a haɗa mu da mallamai a zauna, har yau ba a yi ba. Ina malaman nashi? Ina yan majalisar shi da malamai da limamanci? Ina suke? Nisa ba a kiransu. Amma a kiran wasu yara, wai wasu yara Wai abin da nake gani, wallahi kunya dai malaman Sokoto sun ga bajinta. Wallahi malaman Sokoto sun ji kunya. Bagiren da aka muƙabalta su shekaru da shekaru, wajen shekara 20 muna muƙabalta ku game da wagga matsala da sauran matsaloli, har yau babu guda da kun kai da mun ka zauna muka tattauna da ku. Ko guda. Akwai matsalar Allah na sama, kun ki zama kuma ba ku yarda da ita ba. Akwai matsalar ɗaukar azumi in an ga wata da ajewa, mun yi magana ba ku yadda ba, kuma mun kai gayyata ga sarkin musulmi da kanmu, muka kai gayyata a zauna da mu. Ba a zauna da mu ba.
Kaga shahin shi.
Har yanzu ba a zauna da mu ba.
Abin da rubuta Bala Lau, shugaban yan daba. Shi ya rubuta wannan abu.
To ku ji abin da aka rubuta ma Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala, wai abin da aka rubuta mai shugaban 'yan daba, kuma shi ke da wannan abin nan, shugaban 'yan daba, wai Bala Lau shugaban 'yan daba. Wadda wata ƙungiya ce kawai ta ai faɗa da sunnan Annabi, kuma Allah ya tona asirinta. Sunnan Annabi aka so ai faɗa da ita, kuma asirin ya tono. Yanzu sai dai ku yi wani shiri wanga ya wace, kuma kowane shiri kun kai wallahi watsacce ne. In dai akan faɗa da sunna na, wallahi ba zai na tasiri ba, bai nasara. Yanzu abin bakin ciki, wai wasu Ahlus sunna annan wai wasu kokowa da hadisan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun sa abin da wani mallami ya ce? Kuma wallahi mallami ne wai na sunna. Inda dan bid'a na ba za mu ji komi ba, amma wallahi wanga tausayi ya ba mu da gemu da hurhura. Amma kun san abin da yake gata ne kai ba, yake cewa mu wallahi mun yarda uwayen Annabi na aljanna. Kun gane? Sai ya ce don musulmi sun ka mutu. Ya ce Annabi ya zo ga kabarin uwa ta ya bugi kabarin uwa sai ta hito. Kuna ji? Ya ce mata ni na a wannan Muhammadu ɗin da ki baro, ni na yanzu manzon Allah nake, ki kalmar shahada. Sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce to koma kwanta. Ya ba ta kalmar shahada. Sai ya tayi inda kabarin uba ne, sai ya bugi kabarin uban, sai uban ya taso da cikin kabari. Sai ya ce ɗan nan naka da kabbar matarka da ciki, ni na an ka haifa, suna na Muhammadu, kuma ni manzon Allah na, kai imani, kai kalmar shahada. Yayi kalmar shahada, ya ce koma kwanta. Don haka uwayen Annabi duk musulmi sun ka mutu, duk musulmi na. Ba su mutu akan musulunci ba, amma sun karɓi musulunci da baya, shekara nawa bayan mutuwarsu sun karɓi musulunci. Shin ka san wanga dai abin ban tausayi ne ko? Sun shiga sun kai yadda dai za su yi dai su ture hadisan ganin Annabi, a dai ture su, kuma ba su turuwa. Wallahi ba wanda ya sai ture su. Wani shi kuma wannan wani ɗalibi na abin ban tausayi, ɗalibi na shi ko abin da ya ce lalle hadisan ingantattu na, amma ba a iya fasara su ba. To kamin ya fara koyon fasara hadisai wuri na ya fara koyon. Ina shaggun kullum sai ya zo karatu gidana, amma ba a wanci hadisan ba. To in luko bai fahimci hadisan ba, Anas zai rawaito hadisin bai fahimce shi ba, sauran sahabbai ba su gane shi ba, tabi'ina ba su gane shi ba, atba'u tabi'ina duk ba su gane hadisin ba. Yadda luko bai gane ba, su ma ba su gane ba. Sai ya ce wai tunda Annabi ya ce inna abi wa abaka fin nari, wai wannan abi da Annabi ya ce ai ba uban Annabi ne da ya haife shi ba. Ya ce ai Abu Lahab ne da Abu Talib. Kun ji wannan magana? To abin da za mu sa ɗalibai su yi maka tambaya don ba ni ba.
Wagga fahimtar taka, wani sahabi ya gabace ka game da ita? Wani tabi'i ya gabace ka gare ta? Cikin atba'u tabi'ina wani gabace ka gare ta? Cikin magabata wa adda wagga fahimtar taka cewa ba ubanki ne da ya haye shi ba? Wacce haka nan cikin su? Wai tun da bai ce inna abi Abdullahi wa abaka ba, sai ya ce Abdullahi. To kalmar Larabci faɗi gare da. Akwai kalmar da ake ambaton babanka da ya haihe ka, shine abu. Akwai kalmar da aka ambaton ƙanin ubanka ko wan babanka, shine ammu. Akwai sunan da aka yi ma ƙanin uwarka ko wan uwarka, ana ce mai khalu. Wannan ko ga Hausa ana cewa kawo ko? To amma ina ne Annabi ya taɓa ambata Abu Ɗalibi da sunan abu? Bale a ce ya ce inna abi, wai Abu Ɗalibi ya ne ko Abu Lahabi. Ko lokacin da yana kira ne zuwa ga musulunci, ni ya ce? Ya abu ya ce ko ya ammu? Ya ammu qul la ilaha illallah kalimatan ahaddu laka biha inda Allah. Cewa yayi ammina ba abina ba. Don haka abu daban, ammu daban. Ga ƙa'idar Larabci da musulunci, abu daban, ammu daban.
Ko wani ƙarni irin ka gudana.
Saboda haka ya jama'a, wagga magana in ka ce abin da muke tambaya wai game da hadisin ga, shin wai ƙaryar ga da an kai, muna tambaya ku don Allah, ina ta hito? Daga Allah ta hito? Allah ya yi ƙarya? Don abin da ya sa ce sai dai in kun ce Allah ya ƙarya, don shi Annabi Allah ya shaide shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya ce bai hurci da ra'ayi, duk abin da ya faɗi daga Allah yake ko? To in ko daga Allah yake, Annabi ya ce inna abi wa abaka hinnari, kuma daga Allah ne, to wai yi ƙarya ga asalinta kenan. Suna nufin Allah ya ƙarya, tunda Annabi ba da ra'ayi ne ya faɗi ba. Allah an makaraci gare ku? Allah na yi muku ƙarya? Annabi ya faɗi, Allah ya yi muku ƙarya? Tunda Annabi bai hurci ga ra'ayi. Annabi ya ce ya ga Amru ibn al-Hayy, wanda shi a asalin wanda ya sa bautar gumaka a cikin Larabawa, ya gane shi yana jan hanji ne cikin wuta. Wacce ya gane cikin wuta? Misa ba ku ce ƙarya na ba, ai ahlul fatara ne. Don kun ce fatara tana zama uzuri, fatara ba ta zama uzuri. Kon mutu yana shirka, wuta zaina, ko ahlul fatara ne. Annabi ya ce Imrul Qais, kun san Imrul Qais mawaƙin na jahiliya? Annabi ya ce zai zo ranar alkiyama yana ɗauke da tuta mawaƙa su gangara zuwa wuta. Ba ahlul fatara ba ne? Fatara ka zama uzuri? Don fatara ba ta zama uzuri. Kai ƙa'ida wadda Allah ya sanya, innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kuma wannan gamewa ta yi da mushrikin lokacin fatara da lokacin kowane lokaci, duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya ce wallahi wuta zaina. Kuma ba a yafewa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah bai yafe shirka. Daɗa in ahalul fatara kake, in mi kake, in dai ka mutu kana shirka, Allah bai yahe ma. Amma ai Annabi waɗanda ya ambata, ƙa'ida ahlus sunna yarda da duk wanda Annabi ya ce yana wuta, to yana wuta. Yarda da duk wanda Annabi ya ce ɗan aljanna ne, akwai asharatul mubashshiratu bil janna, akwai sauran ƙwarori da Annabi ya ce ɗan aljanna na, ƙa'ida ka yarda da cewa ɗan aljanna ne tunda Annabi ya faɗi. In Annabi ya ce wani ɗan wuta ne, ka yarda da ɗan wuta ne tunda Annabi ya faɗi. Shi a ƙa'ida ahlus sunna, da duk ka kauce ma wannan ƙa'ida, wallahi ba ahlus sunna ba ne kai. To in ba Allah ya yi wa ga ƙarya ba, to Annabi ya yi ta? Annabi ne ya faɗa inna abi wa abaka fil nari. Shin Annabi ya yanka wa ga ƙarya? Annabi na ƙarya? Duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne.
Don haka in kun ce annabi ya ƙarya, ku haɗa muna annabi ya yi ƙarya. To in ko annabi bai yi ƙarya ba, shin ana sahabin manzon Allah da Abu Huraira su sun ka yanka wagga ƙaryar? Ana zai yi ƙaryar? Ce i mu tabbata ɗan shi a kashe mu bubbuge ka. Shi da ka cin mutuncin sahaba annabi. Ce i ce ana zai yi ƙarya. Ana zai yi ƙarya. Ya ce annabi ya ce inna abi wa abaka fi nar. Abu Huraira ne ya ƙarya. Wanda yake zaran Nabi sallallahu alaihi wa sallama qabra ummihi fabaka wa abka man hawlahu thumma qala in ista'azantu li rabbi an ya'zana li an astaghfira li ummi falam ya'zan li wasta'azantuhu fi an azura qabraha fa'azara li fa'azana li. Annabi wai shi Abu Hurairah shi yanka wa ƙarya. Waccan ƙarya inna abi wa abaka fin nari ana zaita ko duk ba su yi ƙarya ba? Allah bai yi ƙarya ba, mun tabbata bai yi ba, ko ka ce yayi. Annabi bai yi ƙarya ba, ko annabi ya yi ta, ko ka ce annabi ya yi ƙarya, ƙarya ka kai. Ana zai yi ƙarya da Abu Huraira, ko ka ce sun yi ƙarya, ƙarya ka kai. To a ce duk ba su sun kai ƙaryar ba, shin yanzu Sahihu Muslim, Imamu Muslim shine ya yanka wa ƙarya? Shi an makareci. Imamu Muslim ya yi ƙarya. Bayan Imamu Muslim akwai sauran hadisai ai, littafan hadisai da suka rawaito hadisin ai, da littafan tafsirai suna sun kai ƙarya. Ko a'a duk ba su yi ƙarya ba, kai wanda ya ƙarya da luko shi ya karanta. In dai duk waɗancan ba su yi ƙarya ba, Allah bai ƙarya ba, annabi bai ƙarya ba, ana zai rawaito hadisin bai ƙarya ba, Imamu Muslim da ya kawo hadisin da sauran malaman hadisi ba su yi ƙarya ba, da Abu Hurairah ba su yi ƙarya ba. To luko ya yi ƙarya shi da ya karanta. A'a mun sani hadisi ne, shin wai kaga ita ko shubha wasu wawaye tarkakkun jahilai masu da'awar sunna ta ƙarya. To mun ji hadisi na, amma abinda muka tambaya wai me a hikima fa'ida kuɗi ne? To tambaya annabi da ya faɗi, me a fa'ida da yasa ya faɗi? Duk abin da a fa'ida da yasa annabi ya faɗi ita ta samu ka faɗi. Ka huta da cewa wanda ya hikima faɗi haka nan. Tambayi annabi shi da ya faɗi, me a hikima da yasa ya faɗi? Duk hikima da ta sa annabi ya faɗi ita ta samu faɗi. Saboda haka duk dibilwar da kuka yi, duk yawace yawacen da kuka yi, wallahi yanzu kai Abdullahi ba, gobe ba baban shi na ba. To yanzu kai in ka zo kai isko babanka, ka ce baba ina kwana, sai ka ce baba ada ina kwana, sannan ka gane da shi, sannan ka gane da shi kake, sai ka ce baba ada. Ko in ka ce baba ina kwana ya isa, assalamu alaikum baba ina kwana. Sannan wancan mutumin ka ji abin da tabbatar da wani ɗalibi na yayi, Allah ya hime cewa yayi wani ba ƙauye ya zo wurin annabi, shi ko Abu Hurairah ana cewa yayi inna rajulan ja'a ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya Rasulallahi aina abi, qala fi nari, falamma qafa da'ahu qala inna abi wa abaka fi nar. Haka hadisi yake. Amma shi saboda son ya ci mutuncin wannan sahabin da ya zo wurin, sai ce wani ba ƙauye. Wacce ne ba ƙauye? Kai kace ne ba ƙauye. Shi ana cewa rajulan, wani mutum kawai yace, kai ko kace ba ƙauye ne don ka ci mutuncin shi. To shi ba wannan mutumin da ya tambayi annabi ya ce inna abi wa abaka finari, kenan shi ma annabi abin da ya nuhi baban wannan mutum ba baban shi da ya haici ba. Tunda wanda annabi ya ambaci kalmar baba ne, Allah haka ya ambaci kalmar baban wancan, inna abi wa abaka, kenan shi ma ba uban shi ne da ya haici ba ko? To me yana damuwa?
Duk wanda kuka son ku yi ma magana Annabi tawili, wallahi ba ta tawilantuwa. Wallahi sai mun cage gaskiya duk inda take, insha Allah, da izinin Allah. Wallahi ko hukumomin tsaro su ɗauki mataki na a zauna lafiya, wallahi ko ga su ɗauki mataki, wallahi mun shirye muke sai mun bayyana da gaskiya. Kuma wallahi kowa ya san ba mu taɓa kowa, kowa ya san ba mu tashin hankali, amma ba a zuwa a tada hankalin mu ƙyale. Kuma duk abin da an kai tashin hankali, to hukumomin tsaro sun gani kuma sun jiya. Kwana nawa ana yi? Mutumin ga har yanzu bai fitowa ba a midiya, yana ainihin bidiyo yana yi, yana watsawa cewa gashi wallahi sai ya kashe Loko da Murtala Asada.
Ya bidiyo ya fi 10.
Ya bidiyo ya fi 10. Inda hukumomin tsaro da gaske suka yi, inda jama'a suka yi ma aiki, wallahi suna cewa haka nan bidiyon farko duk inda yake za a kamo shi. Don ko inda ma kuka ne ya ce ma haka nan, wallahi da kamo shi za a yi. To wanda duk an ka ɗauke mu, mun ɗauki kanmu haka nan. Wanda duk bai son mu, to yayi wanda za a yi da mu. Ka mu inda ka son mu. Ba ka son mu, ba yadda za ka yi da mu. Kuma daɗi alhamdulillahi da ba mu dogara ga kowa ba, Luko bai dogara ga kowa ba, Malam Murtala bai dogara ga kowa ba, ba wanda mun ka taɓa roƙo ya biyar. Don haka alhamdulillahi. Kuma wanga lokaci da kuka gani lokacin gaskiya ne. Lokacin ga da kuka gani lokacin jaddada sunna na. Lokacin jaddada aqida ne, tauhidi ya karɓi. Ko ka bari ko kuma a huce da kai. Ai kamar jirgin ƙasa da ya taso da za ka ce tare shi za ka yi. Yana taruwa? Wallahi sai dai a yi manaman ka guntu guntu. Ba ka iya tare jirgin ƙasa. To wanda ka san ba a iya tare jirgin ƙasa, wallahi ba a tare da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya shiryar da mu. Mun ɗauki lokaci saboda buƙatar cewa sai mun yi irin waɗannan bayanan. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Kun ga yadda muka fama da matsalolin ga Dr. Jamilu yana can Bauchi yana fara da su. Shi fama da 'yan bid'a, shi fama da masu da'awar sunna. Muna roƙon Allah ya ba Dr. Jamilu, Allah ya ba shi nasara. Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa. Duk wanda kun ga yana suka shi, wallahi mutumin banza na. Kun san mutumin banza? Ko yana jingina kai ne ga sunna, wallahi mutumin banza na. Allah ya ƙarfafa da addinin shi, Allah ya ƙarfafa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ɗaukar madibin nan, an ƙara ido. Sun tsufa tun haihuwa ne.
Allah ya baka masu gadon kawa.
Alhamdulillah. Ai da waya ma a samu mai shekaru na ai karatu ba da gilas ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، بعدما علمنا أن من لوازم محبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتباع أمره واجتناب نهيه، وعلمنا أيضا أن إحياء الاحتفالات لذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم بدعة محرمة، كما بين أهل العلم من السابقين والمعاصرين. إخوة الإسلام، لا بد لنا من ملاحظة ما في هذه الموالد من المفاسد المحرمة والمكروهة. فمن المحرمة إضاعة المال بكثرة الوقود في المساجد والطرق، وإيقاد الشموع والمصابيح في الأضرحة، وكل ما إلى الإسراف والتبذير. وفي الحديث: إن الله كره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال، رواه مسلم. ومن هذه المفاسد انتهاك حرمة المساجد بتقذيرها وكثرة اللغط فيها، فلا يكاد يتيسر لأحد إقامة شعائر الله في مسجد يؤمل فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ومنها خروج النساء متبرجات مع اختلاطهن بالرجال إلى حد لا يؤمن معه وقوع الفاحشة، وناهيك ما يكون من البغايا وتطلبهن الفاحشة جهارا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن من هذه المفاسد استعمال الأغاني وآلات الطرب على الوجه المحرم بالإجماع، وغير ذلك مما يفسد أخلاق الأمة ويبعث في نفوس الشبان روح العشق والميل إلى الفجور. ومن هذه المفاسد قراءة القرآن على غير وجه مشروع، فيرجعون فيه كترجيع الغناء، غير مرائين فيه ما يجب له من الآداب وفي وقت اللغط. والسنة في تلاوة القرآن أن تكون بحزن وخشوع. قال صلى الله عليه وسلم: اتلوا القرآن وابكوا، فإن لم تبكوا وتباكوا. وبعض الناس يفتح مجلس المولد بقراءة القرآن، ثم يشرع في قراءة قصة المولد النبوي، ثم يأخذ في غناء بقصائد الغزل، فترتفع أصوات السامعين بالاستحسان، وينقلب إلى مجلس اللهو وعبث بكرامة المسجد، وكل ذلك ضد ما وصف الله المؤمنين به عند سماع كلام الله، حيث قال: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Kun ji dai sun ce za su zo masallacin garin Lahadi, akwai wanda sun ji wannan magana ko?
To ba mu ba su hankuri ba, kuma ba mu gayyaci kowa ba ya zo ya tsare ba. Mu za mu tsare masallacinmu, kuma muna gaya muku shege ya fasa bai zo ba. Wallahi su taho da su, in ma za su zo da waɗanda sun ka turo su sau tare da su. Ko taho wurin ga wallahi in aljani na, insha Allah muna kashe shi. Ko aljani na, in dai dan iska na. Allah ya taimaka mana.